Wannan bayan Allah sun je Ogun, a birnin Abeokuta an yi wasanni kuma sun samo nasarori iri-iri. Sun taka rawa, sun ba da gudunmuwarsu don ci gaban haɗin kan ƙasa da zaman lafiya. Sun dawo gida, kan hanya suna gab da shigowa gida Allah ya karɓi rayukansu, suka gamu da haɗari. Motarsu mutum 22 suka rasu, mutum tara suna asibiti. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nake miƙa ta'aziyya ga iyaye, 'yan uwa, 'ya'ya, yayye da ƙanne baki ɗaya na waɗannan zakakuran matasa. Ke miƙa ta'aziyyar mai girma gwamna gare su da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma abin da suka je suka yo aiki ne na ƙasa baki ɗaya. Kuma akan hanyarsu ta dawowa Allah ya jarrabe su da wannan ibtila'i, ya jarrabi al'ummar jihar Kano da 'yan Najeriya. Wannan tashin hankali ya kai matuƙa, abin tausayin ya kai matuƙar gaske, abu ne da ya sa mu cikin juyayi matuƙa. Muna addu'a Allah ya ji ƙansu da gafara, Allah ya musu rahama, Allah ya sa Jannatul Firdaus ce makomarsu. Kuma waɗannan bayan Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ke ƙasar Saudi Arabia a yanzu, nan da nan da jin labarin ya aiko da saƙon ta'aziyya, kuma ya ba da umarnin kowanne mamaci a kai wa iyalansa naira miliyan 1 domin su ci gaba da kula saboda harkar zaman makoki da buƙatu na gaggawa. Naira miliyan 1 kowanne mamaci da kuma kayan abinci za a kai musu insha Allahu ta'ala. Mun je asibitin Nasarawa inda muka duba gawawwakin waɗannan bayan Allah su 20 muka gani. Su 22 ne, mutum biyu iyalansu da suka ɗauko su ba su wuto da su asibiti ba, sun wuce da su gida. Amma dai 20 da ke Nasarawa mun je mun tar da su